الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا اللهدي wacce take 26 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mabibicin halitta sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 15 ko 15 ga watan uku, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. Da yake karatunmu na baya an yi magana akan fafatawa jihadi fi sabilillahi, tun daga kan alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun har zuwa kan alam tara ila mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa. Duk Allah subhanahu wata'ala ya ba mu misalai na yanda ya kamata a zage damtse a fita yaƙi fi sabilillahi, a dogara ga Allah, a gwabza da kafirai don a murƙushe tutar kafirci, tutar musulunci ce sama. To mafi yawancin ayoyin da muka karanta suna magana akan yaƙi ne, ka fita da kanka a je a kara. To idan za a je yaƙi, yaƙi yana buƙatar kayan aiki. Yaƙi aiki ne babba, yana buƙatar kayan aiki. To tunda an ce a yi yaƙi a baya kowa ya fita da kanshi ya je a kara, to nan kuma shine Allah subhanahu wata'ala zai yi magana akan abu muhimmi wanda in za a tafi yaƙi fi sabilillahi ake buƙatar masu imani su fito da dukiyoyinsu, domin yaƙin nan in ba dukiya ba zai yiwu ba. Allah ya ce ku yi jihadi bi amwalikum sannan wa anfusikum, da dukiyoyinku sannan da kawunanku. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. An ce wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Usman Ibn Affan da Abdurrahman ibn Auf lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka. Sun yi bajinta ƙwarai da gaske wajen infaki, shi yasa Allah subhanahu wataala ya yaba musu. Daga cikin bajintar da suka yi, Sayyidina Usman sai da ya ɗauki nauyin kawo raƙumi 1000, raƙumi 1000 tare da shimfiɗinsu, labbati ne, mashin da duk wani abu kayan da ake sa ma raƙumi, mashimfiɗi da tsumman nan da ake sawa da komai dai da saradansu. Ya shirya raƙuma 1000 ya kawo, kuma sannan ya kawo dinari 1000. Dinari fa, ba dirhami ba. Ka san ko dinari 20 shi ke isa zakka, to in dirhami ne, dirhami 200 Shine dinari 20. To ba dirhami ɗin ba, dinari 1000 ya kawo ya zube gaban manzon Allah. Dinari 1000 ɗin nan, mun ce dirhami 200 ke isa zakka, dirhami 200 ke isa zakka. To yanzu wannan dirhami 200 ɗin, wanda dinari 20 ɗin nan yanzu shine kusan naira miliyan 18 da wani da dubu ɗaruruwa a sama. Kuɗin da ke isa zakka kenan yanzu kusan ya kusa miliyan 20. To mu ɗauka ma miliyan 20 shine dinari 20. To kenan dinari 100, dinari 100 shine nawa kenan? Shine tunda dinari 20 shine miliyan 20 misali. To dinari 100 fa, kaga shine miliyan 100 ko? Dinari 100 shine miliyan 100. To miliyan 100 nawa ne za su haɗu su bada dubu? Kaga miliyan 100 dinari 20. To miliyan 100 dinari 100 kai, dinari 100. To ka yi sau 10 nawa kenan? Eh, biliyan 1, naira miliyan 1000 kenan. To in irin kuɗin yanzu ne, eh, biliyan ne, miliyan 1000. In irin kuɗin yanzu ne, a ce sai na Usmanu bayan ya kawo raƙumi 1000 da kayansa, an ɗora musu komai, alfu ba'irin kenan. To sannan ya kawo kuma naira miliyan 1000, biliyan guda kenan, ruwan kuɗi ya aje gaban manzan Allah. Shine dinari 1000 ɗin, biliyan 1 ya aje gaban manzan Allah, ya kusa haka. Manzan Allah ya ga waɗannan raƙuma guda 1000, ya ga dinari 1000, ya juya ya juya, ce duwa ya kawo wannan? Aka ce duk Usman ya kawo. Annabi ya ce kai, Allah ka yarda da Usman, ni dai na yarda da shi. Annabi ya ce kai, sai da ta kai ga annabi ya ce Allah ka gafarta ma Usman abin da ya aikata da wanda zai aikata da duk abin da zai kasance har tashin alkiyama, Allah ka yafe mai. Manzo Allah ya ce kai, ma barra Usmanu ma amila ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman zai aikata sai ya shiga aljanna, ba abin da zai cutar da shi. To kaga infaƙin da yi. Abdurrahman ibn Auf shi kuma yana da dinari 8,000, a dirhami afwan, yana da dirhami 8,000, yana da dirhami 8,000. Shi kuma dirhami 200 shine yake isa zakka. Dirhami 200 shine miliyan 20, an gane ko? Mu ɗauka dirhami 200 shine miliyan 20. To shi dirhami 8,000 ke gare shi. A cikin dirhami 8,000 ɗin nan sai ya ɗauki dirhami 4,000 ya aje ma kansa da iyalansa saboda hidimarsu. Dirhami 4,000 ya kawo ya ce ya ba Allah. Dirhami 4,000 kenan. Dirhami 200 shine miliyan 20. To yanzu aka ce dirhami 200 nan ana son ya zama dirhami 4,000 ne, an gane ko? 200 nawa ce a cikin 4,000? Eh, 200, miliyan 20, miliyan 20 shine 100,000, shine dirhami 200. To ya za a yi dirhami 200 ya zama dirhami 4,000? Kaga duk dubu tana da 200 so biyar ko? Eh, kaga tana da so biyar kenan ko? To kaga miliyan 20 so biyar nawa kenan? Miliyan 100 ko? To miliyan 100 so huɗu nawa kenan? To shi kuma sayyidina Usman, sayyidina Abdurrahman bin Auf sai yana da naira miliyan 800, an gane ko? Yana da naira miliyan 800, sai ya ɗauki naira miliyan 400 ya aje ma iyalinsa da kansa. Sai ya kawo naira miliyan 400 ya aje gaban manzo Allah sallama, ya ce shi ko wannan ya kawo, ya ce aqrartu harabbi, na ba ubangiji na rancen wannan naira miliyan 400. Yanzu kenan a gaban manzo Allah irin kuɗin Najeriya ne akwai nawa tsakanin mutum biyun nan kawai, da Usman ibn Affan da Abdurrahman ibn Auf, akwai naira miliyan 1000 da naira miliyan 400, eh, 1.4 billion a gaban manzo Allah za a tafi yaƙi. Gara mutum biyu kawai suka kawo, banda sai da Abubakar komai nashi ya kawo, an ta kawowa. To wannan mutum biyun kawai sai da suka haɗa 1.4 billion, miliyan 1000 da miliyan 400 a gaban manzo Allah. Kuma ga raƙumi 1000 an aje. Imani da gaske ake, aikin Allah da gaske ake yi. Ga raƙumi 1000 an aje gaban manzo Allah, kuma an shirya su komai, ca za a kai wani hawa na hawa na hawa mayaka a tafi yaƙi fi sabilillahi. To an ce kansu ne kan wannan bajintar da suka yi ne Allah subhanahu wataala ya ce wai mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu in za a tafi yaƙi saboda Allah, kamasali habbatin, kamar misalin ƙwaya ne ta masara ko ta dawa ko ta gero da aka je aka sa ta a ƙasa aka shuka ta, ambatar sab'a sanabila, ya zama ta tsarar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya, Mi'atu habba, akwai ƙwaya 100. Kamar yanzu ne a ce ka je ka shuka masara, da ka shuka masara ɗin nan, in ka shuka guda bakwai, kowace sai ta fito, sai ta yi goyo, ya zama an samu goyo bakwai wajen. Da Allah, kowane goyo ɗaya ana samun ƙwara nawa jiki? Za a samu ƙaranci 100 ko? To kenan a cikin kowace sumbula, kowace zangarniya, an samu aƙalla, in mun ɗau in masara ce, an samu ta kai ƙwaya 100 a jiki. Shine Allah ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai 100. Kaga kenan duk in ka ba da, Allah subhanahu wataala zai ninka maka aƙalla ninki nawa? Tunda an ce ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya akwai ƙwaya 100, kaga yanzu ɗari nawa kenan? 700. Dama haka manzo Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha ila dhibin ila adafin kasira. A wani ruwan ya ce har zuwa ninki 700. Domin in kai aikin alkhairi, ko a ninka ma 10, ko a ninka ma 70, ko a ninka ma 700, kai wanda ma niyyar shi da ikhlasin shi ya wuce haka, Allah yana nan bashi ninke ninken haka. Shine Allah subhanahu wataala ya ce kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila, misalin ƙwaya ne da ta tsarar da sab'a sanabil, zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin, a kowace zangarniya mai atu habba, akwai ƙwaya guda 100. Kaga kenan Allah ya ninka mutum har zuwa ninki 700 idan mutum ya sadaka, ya ba da fi sabilillahi, a tafi yaƙi dan Allah. Allah ya ce wannan 700 ba shi kenan ba, wallahu yudha'ifu liman yasha. Ubangiji ta'ala yana ninninkawa ga wanda ya so, ya zama ya samu ninke-ninken haka. Wanda ikhlasin shi wajen ba da cewa fi sabilillah ya wuce haka, to Allah yana bashi ninkin ba ninkin ma. Domin wasu Allah zai ba su ne bi ghairi hisabin ma, ba tare da lissafi ba, ai ta ɗiba a ba su. Wallahu wasi'un, Ubangiji ta'ala mai yalwan baiwa ne, alimun, kuma masani ne ga abin da bayan shi suke aikatawa, yana sane da niyoyinsu. Wanda niyyarsa da ikhlasinsa ya kai matuƙa, to Allah zai bashi ninke-ninken da ya wuce haka ba. Wanda kuma bai kai haka ba, kowa gwargwadon niyyarsa. Allah mai yalwan baiwa ne, masani ne ga niyoyinku da ahwal da kuke ciki, to zai ninka ya ba mutum gwargwadon abin da ya dace da shi. Allah ka ba mu mu yi dan Allah, kuma ka ninninka mana da yawa. Haka ake ciyarwa in za a tafi aikin Allah, ko yaƙin ne, ko duk wani aiki da sunan shi aikin Allah, ana son a ga mutum ya ɗauko ya ba da ba adadi. To shi ma Allah in ya tashi zai bashi da yawa. Wai a zamaninmu akwai masu irin wannan, za a yi wani aikin Allah su ɗauko su ba da da yawa? Akwai lokacin da aka yi launching na jami'a a Katsina, wannan jami'a Alƙalam ɗin nan, sanda aka yi launching ɗinta, Alhaji Ɗahiru Mangal ya ce ya ba da naira miliyan 100, miliyan 100 ya ba da, ana ta takbiri, masu tafi na yi. To sai Allah ya ji kan maza, Alhaji Aminu Ɗan Tata, Aminu Dogo, da ya ga haka shi kuma da ya taso ya ce to mun ba da miliyan 1000, 1 billion ya ba da. Ai ko ƙarshe shi ya zama shugaban makaranta, shi aka ba shugaban makarantar. To haka ake so, amma yana cikin Baki'a. Ka fahimci? Muka kiyasta kuɗin da sai na Usman ya kawo ya kai wajen miliyan 1000. To da Allah ya tashi mu Alhaji Amin Ɗan Tata tukwici, makabartar da sai na Usman yake, shi ma can aka je aka rufe shi. Ina ruwan Allah? Allah fa gaskiya ne fa, yana nan fa. Abin da ya je zai iya yi yau fa. Allah fa yana nan fa. Abin Qur'anin da aka sauka shekara 1400 da wani abu shine muke karantawa yanzu. A ciyar, a ciyar da aka ce masahabbai shine aka ce mana. In mun ba karance yanzu yanda ya masahabbai tukunci, mu ma zai mana. To yanzu dai me ya wuce wannan? Najeriya, dan Kano ya mutu ba a can ba. Ka san ko yanda Saudiya ke da tsauri, in dai ba a can kan rasu ba, kowa ya kai baka isa a kawo ka arbin ne ka a can ba. Amma Alhaji Amin Ɗan Tata, saboda ayyukan alkhairinsa da kyautar da yake, in ka ji abubuwan ya wuce tunaninka. An samu dukiya an kashe ta fi sabilillah. To kaji sai da aka kai shi Baki a makabartar da kabarin sai da Fadima ma yana can, kabarin sai da Usman yana can, manya-manyan sahabbai suna nan cikin Baki'a, kuma ga ta kusa da masallacin manzan Allah, kusa da Rawdatun min riyadil janna, kusa da inda jasadin manzan Allah yake, ya je aka kwantar da shi can. Kai ka san akwai ibra, akwai abin lura cikin nan. Saboda haka wallahi in Allah ya baka dukiya, to ya baka mabudin aljanna, sai dai in ka ki budewa ka shiga. In Allah ya baka dukiya, wallahi ya baka kiɗin aljanna. Saboda haka muna kira ga masu dukiya wanda Allah ya wadata, sarakuna ne, malamai ne, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, ma'aikatan gwamnati, Wallahi a yi ƙoƙari wannan dukiyar da Allah ya ba da, a ba da ita rance a ba Allah, za a je a tadda ta lahira. Kar a fifita duniya kan lahira. Ina za a ba Allah rance? A ba da ta inda Allah ya ce a ba da, wajen aikin Allah da hidimar Allah da hidimar addinin Allah da hidimar ci gaban addini. Za a je a tadda ta wajen Allah. Ka ji maza yanda suke yi, sahabban manzon Allah. Ka ji kuma irin tukuicin aljannar da kowa ke Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna. Ga ta yanzu nan. Sai na Usman, manzo Allah ya ce duk abin da zai saya shiga aljanna. To ashe kaga in Allah ya baka kuɗi zaka iya siyan aljanna da su. Kai, akwai rijiyar ma da manzo Allah ya nuna, ya ce wa zai sai wannan rijiyar yanzu in bashi tikitin aljanna? Kun tuna ta? Rijiya ce manzo Allah ya naje rijiya a Madina. Waye zai sai wannan rijiya ya ba da ta fi sabilillah, ne ko in bashi tikitin aljanna? Cikin waɗannan mutum biyun, ko Usman Ibn Affan ko Abdurrahman ibn Affan, ɗayan su ya sai wannan rijiya ya ba da ta fi sabilillah. Aljanna da kuɗinka. Ashe in kana da kuɗi makullin aljanna ne, zaka iya siyan aljanna da kuɗinka, sai dai in baka ga dama ba. Saboda haka Allah ya ba mu dukiya kuma ya ba mu ikon yin aikin Allah da ita. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Ubangiji ta'ala yana ba da sakamako ninke ninke ga wanda ya so. Wallahu wasi'un, Ubangiji mai yalwan baiwa ne, alimun, masani ne da niyoyinku da yanayin da kuke ciki. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu akbar. To ka san idan mutum zai ba da hannun sama kenan, wanda zai ba da wani abu fi sabilillahi, ko wajen a tafi yaƙi fi sabilillahi, ko wajen nau'in ayyukan Allah daban-daban, ko taimakon mabukata, to akwai ƙa'idoji fa. Kar mutum ya zama shine mai dukiya zai ba da ya riƙa taka waɗanda zai ba ɗin. A'a, ana son kyakkyawan niyya da ikhlasi, yi dan Allah. A guji halayen shedan wajen badawa, dan akwai abin da ke ɓata aiki ko da an yi shi, ko musamman riya. In mutum ya yi riya tana ɓata aiki. To Allah subhanahu wataala zai faɗi yanda ake son a ba da ta. Allah ya ce waɗanda fa zan ba wannan sakamakon da na faɗi a wannan ayat ta baya in sun ciyar, su ne alladhina yunfiquna Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, su ne waɗanda suke, ko kuma waɗanda suke, idan mun ɗauke shi a matsayin ibtida'i ne, to waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah, za a tafi jihadi fi sabilillahi, suna ciyar da dukiyar, sannan in sun ba da dukiyar, sun la yudbi'una ma anfaqu mannan wala azan, sannan ba sa biyowa baya ga abin da suka ciyar ɗin da gori ko cutarwa.
نعم، أموالهم.
Waɗanda suka yi haka sun ciyar kuma ba su biyo baya da gori da cutarwa ba. Gori shine a riƙa nuna ba nan matar shi ta haihu, ni na sai mai rago, nan akai kaza kaza ma da za a yi, ba ni ne kaza ba. In aikin Allah mutum yayi, ka ji fa masallacin angosu nan suka kawo min, ni na ce wannan kaza din ni na yi shi ba, ni na ba su tayi aka sa ni kuma kaji, amma ni za su yi ma kaza, nan kaza za su yi, amma ni ne kaza. Kaga yayi sadakai ya ba da fi sabil, amma ya biyo da abin da gori ko cutarwa. Kuma cutarwa shine mutum ya zo ka bashi abin, kuma cikin mutane ka zo ka riƙa cutar da shi ta hanyar maganganun banza. Allah ji wannan malam yana tafiya da Allah ji wannan katan banza da Allah katan banza, ba za ka je kai sana'a kai abin nan ba. Yanzu da nan ma nan ya zo na bashi, ka gani ba zai kaza kaza ba, ka bi shi da baƙaƙen maganganu na cutarwa da zuban mai da mutunci a wajen mutane. A wannan kayi mannu da aza. Ba a san mutum ya ciyar ya yi gori, kuma in ya yi gori ko ya cutar da wanda ya ba ta hanyar maganganun banza, to wannan ya ɓata sadakar tashi, ya ɓata wannan infaƙin nashi. Allah ya ce to wanda suke ciyar da dukiyar tasu fi sabilillah, saboda Allah suka ba da, sannan kuma la yudbi'una ma anfaqu, ba su biyo baya ga abin da suka ciyar da gori da cutarwa da maganganun banza. To wanda suka yi haka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da cikakken sakamakon su a wajen ubangijinsu. Allah zai ba su sakamako cikakke, wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare su ranar alkiyama.
Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba bisa abin da ya kubuce musu na duniya. Za su yi da sakamako wajen Allah, su ga abin da ya ninninka na duniya, ba sa bakin cikin barin duniya, saboda sun yi aikin Allah da abin da ya dace, ba za su yi nadama ba. Amma wanda kenan ya ciyar ya ɓata sadakar tashi, kamar yadda Allah zai faɗi a nan gaba cewa kar ku ɓata sadaka ku da gori da cutarwa. Shi yasa ya fara da cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan. To irin wayannan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dan wanda ya ciyar ya biyo baya da waɗannan abubuwan, a to ba shi da komai, ya ɓata sadakar tashi. Allah ya kiyaye mu da ɓatawa. Na'am.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غفور حليم.
Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza wallahu ganiyyun halim. Allah subhanahu wa ta'ala ce qaulun ma'rufun, zance na alkhairi, magana mai daɗi, kalma ta daɗi mai daɗaɗa rai, wa magfiratun, da kuma gafara da haƙuri. Ka faɗi mutum kalma mai daɗi kuma ka yi haƙuri. Malamai suka ce me ma'anar magfiratun a nan? Ka yi haƙuri da mabarata da ke zuwa santa, ila wani ma ya aika a kira ka, ila wani baka zo kana faɗa, malam ya zaka tashi ni tun sai da kai ne kake kira na me? A'a, ka yafe mai buƙatar da ta kawo shi wajen ka ya tambaye ka, kila da kai kake ciki in ka je har kwankwasa mai ƙofa sai ka yi. Amma Allah saboda haka kai ka faɗi mai magana mai daɗi. Misali kana zaune kawai ka an ce ayo sallama da malam ko ayo sallama da Alhaji, kana hitowa sai ga wani mabaraci ne, to ka rufe shi da faɗa. A ɗan uwa, wannan na ce ma da ya zo da sahiya ina ta neman ka kamar zai baka wani abu, ashe so yake ka bashi. To ka yafe mai wannan neman ka da yake ta yana ta nacewa akan ka bashi, kuma kai mai magana ta alkhairi. A to wallahi malam na Allah gari ne ya zahi kaza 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 ya gaya ma, to yi magana mai daɗi. To wallahi ka gani ma yanayin abubuwan, amma dai insha Allah ta'ala in wani abu ya taso zan neme ka, ai haƙuri, wallahi yanayin yanzu kowa na jin. To shikenan, to nagode nagode. To kaga ko baka bashi ba dai kai mai magana ta alkhairi. Ko kuma in ma ka bashi, a to malam nawa ne kake so? Dubu kaza ce. To wallahi dan yi haƙuri dai da wannan da Allah, kuma abubuwan yanzu sai mana yawa, amma dai ga wannan ka dan rage zahi saboda abubuwan sai an wani abun ya taso Allah da za a neme ka. Kai mai magana da ya ji daɗi, ko baka bashi ba kai mai magana da zai tafi ganin ka eh lalle wannan mutumin kirki ne, lalle inda akwai wannan da ya bani. Shi yasa Allah ya ce qaulun ma'rufun, magana ta alkhairi, wa magfiratun, da yafe wa mabarata bisa ga nacewar da suka yi maka, khairun, shi yafi alkhairi min sadaqatin, da ka ɗauki sadaqar ka ba da, yatba'uha aza, wanda kuma cutarwa za ta biyo baya. Mutum ya zo, to gashi a gaishe su can, yana tafiya, a wani sakai ne nan ya zo tun sahiya ya kwankwasa mun, wani ta nake ma mai bani ne ya zo ya kwankwasa mun ƙofa, sakaran banza, zuciyar shi ta mutu, mutane ba za su je. A dan uwa, inda kai Allah ya jarraba da abin da ya jarrabce shi, kila kai rashin haƙurin da zaka ya wuce nashi. Saboda haka kai mai magana mai daɗi, ka bi shi da magana mai daɗi da haƙuri bisa ga abin da ya na tambayar ka, to ya fi ka ba da sadaka kuma ka bi shi da cutarwa. Shi yasa manzo Allah ya ce kalma ma mai daɗi ga ɗan uwanka musulmi ladan sadaka za a baka in kai ta. Allah ya ce to qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza wallahu ganiyun. Idan kana ganin kai mawadaci ne, dole ka taka mutane, dole kai maganar da kaga dama, Allah ya ce to ai Allah ne kaɗai mawadaci, domin kai ma mabukaci ne wajen Allah, ta matalauci ne. Malam yana cewa duk dukiyarka a duniyan nan talaka ne kai wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutane ku talakawa ne wajen Allah, wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shi kadai ne mawadaci abin yabo, shi kadai ne mawadaci. In ka wadata ta nan wajen to kana buƙata can, in ka wadata kuma a nan duniyan ma duk wadata ka kana buƙata wajen wani. Yanzu misali ya gama zuwa kai mai wulakanci, ka yi mai bakan magana, ka cutar da shi, ko ka bashi ko baka bashi ba, sai ya ƙyale ka, sai ya tafi, sai ya kama garuwa, ya kama tura kuran ruwa. Sai aka ɗauke wuta, solar gidanka ta ƙi kawowa, gidanka gaba ɗaya bayi da sokawai da ina ne ba inda ruwa ke abin nan, shi kuma yana garuwa. An duba a kira mai kuran ruwa babu, mai gyaran sola bai zo ba, ga gida ana ko na ɗora girki babu. Sai ya shawo kwana da ya ci ko jarka shi 10 a abin nan. Yau da Allah a kira mai kuran ruwan nan yau ya kawo mana, sai ce ban saidawa. Da Allah yanzu Yanzu kai da shi waye mabukaci wajen wani? Eh, kai mai kuɗin yanzu kai ne talaka, kai ne mabukaci. Ya ce to ba a saidawa, ya za ku yi? Ai ka gani, in kai gani ne, ai ta wani ɓangaren da kake mawadaci. Ana nan, ana nan, misali ba ma kadara ba tura kura ruwa ya koma ba, sai ya koma kwasan masai, sai masan gidanka ya cika, ya kaji ya zo zai kwashe da makocinka, kace in ya gama zai kwashe mana ka, yace ba a yi. Ya za ka yi? Kaga dole shi yasa Allah subhanahu wa, ai hikima ce ta Allah da ya ba wasu arziki din ya hana wasu. Hikima ce dan Allah subhanahu wataala ya ce walau basadallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Da Allah ya shimfida arziki ga bayansa, kowa ma mai arziki ne, da an yi zalunci za su yi a bayan ƙasa. Ha to ka wayi gari kana da kuɗi, ina da shi, wancan ma yana da shi, wancan ma yana da shi. In bola gidanka ta cika, wa zai kwashe ma? Ko ɗanka ne yana da kuɗi, kila ma baka ganin shi, yana nesa da kai. In masan gidanka ya cika, wa zai kwashe ma? Wa zai ɗebo ma ruwa? Wa zai ma yankan farce? Kowa yana da kuɗi, mawadaci ne. To rayuwa akwai hikima cikin zama haka? To ba hikima. Shi yasa hikima ce ta Allah sai ya tara ma wasu kuɗin, amma baka iya yanke ma kanka farce, sai wani kyalan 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 ka ce zo, in ya yanke ma sai ka bashi 1000, sai ya je ya ce fa ne da iyalin shi. In masan gidanka ya cika, ga wani can bai da ko sisi, sai ya zo yi. In za a yi ma gini, ga wani can zai maka. Da Allah wannan ba shine hikima ba? Ba hikima ba ne a ce kowa na da arziki. Shi yasa Allah ya ce da a ce yana shimfiɗa arziki ga kowa ma mai arziki ne, labagau fil ardi, da mutane sun yi zalunci a bayan ƙasa. Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai yana saukar da abin da ya so da gwargwado, kowa a bashi gwargwadon abin. In kana da miliyan 1, to mai 100,000 da 50,000 ma'aikata ne ƙarƙashin ka. Kai kuma mai miliyan 1n nan ma'aikaci ne ƙarƙashin mai miliyan 10. Shi kuma mai miliyan 10 ma'aikaci ne ƙarƙashin mai miliyan 100. Mutum dan yana da miliyan 100, in ya ga mai biliyan 1 ya zo, sai ya koma yana ranka ya daɗe, ya zama talaka. Mai biliyan guda in ya ga masu billionaires, masu biliyan 10, biliyan kaza, sai ga ya koma ya zama almajiri can, jira yake a san mai hada da nashi ya zo ya san mana ƙasa da shi. Shi kuma mai biliyoyi da yawa in ya ga masu tiriliyan, to wannan kuma in ya gansu ma ɓoyewa yake, juya musu takalmi yake, ya zama almajiri. Kowa na biyayya gwargwadon dan ya samu, dan ya samu. Ƙarshen mawadaci wanda baya buƙatar komai wajen kowa shine Allah. To wannan hikima ce ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka a faɗi magana mai daɗi. Ka sani in ka yi ma talaka wulakanci. Wani ga wani malami kwanaki, ɗan Nijar ne, yana wa'azi yana cewa kai mai kuɗi ka auna ka gani, wannan talakawan wallahi sun fi son ka fiye da masu kuɗi yan uwanka, sun fi ƙaunarka. Gatan da talaka zai ma ba wanda zai ma shi. Talaka ne zai ba zai bari ka wulaƙanta ba. Ya ce ka lura, kana mutuwa su waye za su zo kusa da kai? Duk masu kuɗin nan ja baya za su yi da kai. Ba mai kuɗin da zai dai kwana ɗaki ɗaya da kai in ka mutu da daddare. Duk fita za a yi, talakawa ne za su kwana da kai. Idan aka a nemo makara a kawo, masu kuɗi za su nemo makara su ɗauko, yadda su ce tana gun za a je, amma da an zo kaucewa za su yi, talakawa ne za a bari. Ranar wannan ranar tasu ce ran da ka mutu. Amma ran da kake da rai kana da amfani, to in ma ya zo ana iya, malam me kake da Allah, kan mu ƙara ganin ka nan wajen. In ma dan uwa ne ya zo a ce to ai baka buga mai waya, amma yau ya mutu firi yake. Talakawa ne za su zo su fada jikin gawar tashi, a gama, a gama, a gama, a sa shi jiki. Da an sa shi, da Allah wannan masu katuwar rigar da manyan motoci suke ɗaukar makara haka? Su ake ɗauka? Talakawa za a bari su ɗauka. In an taimaka makabarta, su ake rami su haƙa rami? Masu kuɗi ne? An taɓa ganin wani babban mai kuɗi ya cire riga yana haƙa? Su ake rami? Talakawa ke rami. In an ce a miƙo shi, su ake an san shi? Talakawa. Su ake mai da ƙasa? Su ake kwaɓa ƙasa suna zubawa a rufe shi? Dai aikin talakawa ne. To da Allah, inda ba a yi mai wannan gatan ba, me zai yi? Bai da bambanci wa da ɓera da aka buge ya mutu yanzu. Kwana 2 za ga ya kumbura, ya mimmike, in ba abu ne ba zai ga ya fashe, tsutsotsi na ci, yana wari, duk ya damu anguwar gaba ɗaya. Wannan shine ainihin gata. To wanda za su yi ma wannan gatan talakawa ne. Ashe talakawa alheri ne tare da kai, ya kai dan uwa da Allah ya ba dukiya. Kuma a nan ma yanzu in kana da rai, masan gidanka ba zai cika wani mai kuɗi ya zo ya kwashe ba, talaka ne zai zo ya kwashe. Famfon gidanka ba zai lalace wani mai kuɗi ya zo gyara ma ba, talaka ne zai gyara maka. Takalminka ba zai tsinke ko ana buƙata a yi masa mai a gyara ba, wani mai kuɗi ba zai ma ba, sai talaka. Kayanka ba za su yi dauɗa za a wanke wani mai kuɗi ya wanke ma ba, sai talaka. Mai kuɗi dan uwanka ba zai ma driving motar ka ba, sai talaka. Duk inda ka juya Da Allah, ashe talaka wannan abokanka ne ko? Ko ina zaka je, duk inda zaka shiga a duniyar nan kana buƙatar talaka. In ma ɗan siyasa ne kai, kana buƙatar 'yan midiya. 'Yan midiyan nan su waye? 'Yan uwa ne talaka. Dole duk inda zaka shiga sai da su. To ya kamata masu kuɗi su guji talakawa, masu sarauta, duk inda zaka shiga dai talakan nan, ko ka ƙi ko ka so, shine gatanka. Kuma cikin abin da kake da shi Allah ya sa talakan nan yana da haƙƙi. To ya kamata a ce a ji baƙan magana ta fito bakinka kan wani talaka dan bai da shi kawai ya ce ka bashi? A'a, bai kamata ba. Inda kowane talaka zai yi yajin aiki yau, masu kuɗin nan sai sun fito sun ba da haƙuri. Wallahi sai sun ba da haƙuri. A ce duk wani talaka ya fito ya ce, kai a matsayinka na mai kuɗi, masu wanki sun yi yajin aiki, masu yankan farce sun yi yajin aiki, masu kwasan masai sun yi yajin aiki, masu me, masu aski sun yi yajin aiki, yan garuwa sun yi yajin aiki, faskare sun yi yajin aiki, direbobi sun yi yajin aiki. In ka fito dole sai ka ja mota ka da kanka, da ka ce ka buga ma direban ka sai ya ce an shiga strike.
Bai ba ce ga hanya talaka.
Ka taho a hanya mota ka ta yi faci, ka ga inda ake faci, ya ce maka an yi yajin aiki. Talakawa gaba ɗaya, talakawan Najeriya yajin aiki suke. Sun ban masu kuɗi su je su rayu su kaɗai, tunda haka suke so, so za su yi tasu ƴan uwa. Amma in kai talaka ne ka taho baka da ko sisi, keken ka ya faci sai a gyara maka. Amma mai kuɗi kan ayo an yi yajin aiki, da Allah ya za dole masu kuɗi su ba da haƙuri ko? To wallahi Allah ya yi mutane dole wani sai ya amfana da wani. Saboda haka duk wannan na kawo shi ne ƙarƙashin ƙaunin ma'arufin wa magfiratun. Kada ka ga wani ya zo bai da shi ya tashi ya zo yana da Allah ka taimake shi. Wai har wani abu ake yi na masu kuɗi, wai ni in dai mutum matar shi ta haihu ban ba da taimako ko, amma in za ka yi aure zan baka taimako, zan ma sadaki, zan ma lehe da komai. Amma in mutum matar shi ta haihu, wallahi masu kuɗi da yawa suna yin wannan, ni in dai mutum matar shi ta haihu wata 9 an baka notice din, duk notice din da aka baka baka tara komai ba.
Wai duk lokacin da
Wannan magana, wannan da Allah mai imani ya kamata ya faɗi wannan magana. Wallahi wannan ba ya kamata masu kuɗi, na ga har waɗanda suke malama malama da sun ga sun ɗan fara samun abin duniya, sai ka ji irin wannan kalmar na fitowa daga bakin su: ni in dai haihuwa aka yi mutum ban ba shi taimako. To ya yi mata cikin har wata kaza din bai tara kaza. Wannan ai magana ce ta wanda bai san Allah ba. Ya kamata mai imani wanda ya san Allah kada tunanin shi ya zama haka. A riƙa jin magana ta alkhairi na fita bakin shi kan talakawa waɗanda ba su da kuɗi. A riƙa jin magana ta alkhairi. To shi yasa idan kowa ya ƙi talaka, in kowa ya ƙi talaka, manzon Allah yana son talakawa. Kuma wallahi ya gaya mana mafi yawancin 'yan aljanna talakawa ne. Ƙarshen dukiya manzon Allah an ba shi dama in yana so duwatsun Makka, duk wanda ya je Makka ya san yanda duwatsu suke a Makka, gaba ɗaya su koma zinari ya kwashe ya ci gaba da amfani da su. Manzon Allah sai ya musu kallon hadarin kaji kawai. Warawadalhu jibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Saboda haka manzo Allah ka san me ya ce da aka faɗa haka? Sai ya ce Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni talaka, ka kashe ni talaka, ka tada ni ranar alkiyama tare da ƴan uwana talakawa, domin su ne ke da yawa a cikin aljanna. Annabi ya ce mafi yawan aksaru ahliha alfuqara, mafi yawancin ƴan aljanna talakawa ne, masu kuɗin suna wuta. Saboda haka talakawa mu yi haƙuri, mu riƙe abin da Allah ya ba mu, abin da ya samu mu amfani da shi. In mai daɗi ya samu mu ci, in tsakatsaki ya samu mu ci, in na ƙasa da haka ya samu mu ci, in babu mu yi haƙuri. Haka manzon Allah ya rayu, ya ce ni dai na zaɓi yau in ci gobe in rasa, yau in samu gobe in rasa. Nana Aisha ta ce sai ai wata ɗaya wata biyu ba mu ɗora tukunya ba, ba abin da muke ci sai baƙaƙen nan guda biyu, ruwa da dabino. Haka manzon Allah ya rayu, kuma gashi yanzu ya tafi sallama cikin rahama. Saboda haka in kowa bai son talakawa, to Allah na son talakawa dan ya cika aljanna da su. Manzo Allah yana son talakawa dan ya rayu, ya ce Allah ya raya shi a haka kuma ya raya shi, ya ce ya kashe shi a haka kuma ya kashe shi a haka, kuma ya ce Allah ya tashe shi cikin ƴan uwansa miskinai, kuma haka Allah zai tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma har ya bar duniya manzo Allah bai tara komai ba sallallahu alaihi wasallama. Yana ma faɗi yana cewa mali walid duniya, ni ba ruwana da duniya, ba abin da ya haɗa da duniya. Yace ma ana fi dunya illa karakibin qala fi zilli shajaratin summa raha wa tarakaha.
Ni ban zama a duniya ba kaman misali na a duniya bai wuce kan misalin wani mahayi ne ya taho rana ta mai, ya dan tsaya gindin wata bishiya ya dan yi baccin rana, sannan ya tashi ya tafi ya barta kawai. To zama na a duniya bai wuce haka ba. Saboda haka kira ga masu kuɗi, qaulun ma'rufan, magana ta alkhairi, wa magfiratun, da yafiya ga talakawa masu a ba su su yi waya, su buga can, su je can, su je can, a yi haƙuri, a yi musu wannan magana ta alkhairi, khairun min sadaqatin, ya fi sadakar da za a ba su cutarwa ta biyo baya. In kana ganin kai mawadaci ne, to wallahu ganiyun, Allah shine mawadaci, duk mutane talakawa ne wajen shi. Halim ko mai haƙuri ne, baya saurin gaggawan kama bayi da ukuba. Allah ya wadata mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala har yau ya ƙara kiran masu imani dan ya zama in za su ciyar da dukiyarsu su yi da ikhlasi, kar ya zama an ba da kuma ya zama kamar ba a yi ba. Shine Allah zai ba da misali na wanda gashi ya yi aikin alkhairin amma zai je lahira bai tattaka komai ba. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, kar ku bata sadakokinku ta da gori da cutarwa. In ka ba mutum sadaka kai mai gori da maganganu na cutarwa, to ka bata sadakar. A wajen Allah zaka samu baka da komai. Dama ba dan in dan Allah ka bashi, me ya kawo na yi mai gori ko? In dan Allah ka bashi, me ya kawo na cewa katon banza ya ƙi ta yi sana'a ne, to ni zan ce ma da matai, eh, ni ne matar taka ciki da zaka zo ka ce mu matar ka ta haihu kaza kaza, maganganun banza. Allah ya ce ku masu imani, in kafirai sun yi haka da munafukai, to ku kar ku bata sadakokin ku bil manni, da gori, wal aza, da cutarwa. Allah ya ce kamar wa? Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi. Wane ne wanda yake bata tashi sadakai? Kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi, ba dan Allah ba, dan nuna ma mutane. Riya kenan. Ka san ita riya dama tana bata aiki ko? Riya bata aiki take yi. In ka yi aikin zaka je wajen Allah ba za ka samu komai ba, saboda ba dan shi kai ba. To Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan nuna ma mutane. Za a yi alkhairin sai an tara mutane, an yi wane ne, hanyar dai da za a nuna dai ba Allah aka nufa ba, mutane ake son su gani. An gane ko? Ai mun yi kaza, ai mun yi kaza. Shi kuma waye ke riya? Allah ne ya sani. Wani abu ne na zuciya. Da yawa wani zai ba da gaban mutanen ka ya kamar yayi, Allah ya san dan Allah yayi. Da yawa wani zai ba da shi kuma riya so shi a gani. To wannan wani abu ne ke da alaka da zuciya. Shi yasa da masu da yake malaman da ke alaka da aljanibul kalbi ne na zuciya, shi yasa sai suka ɗauki gyaran zuciya ɗin. Suna daga cikin mabadi na tasawuf shine mutum ya kiyaye zuciyar shi daga riya, ko ya fazu qalbahu minar riya'i, ya kiyaye zuciyar shi daga riya, domin riya wani abu ne na zuciya. Zai yi kai abin mutane zai kamar dan Allah kai, amma a wajen Allah ya san ƙarya kake, kayi ne dan riya. To Allah subhanahu wataala ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Su ne kamar munafukai kenan, wanda zai ba da abin dan riya amma ƙarya yake. Ko da ya ce ya yi imani, Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, ko ba mu'minai ba ne. Wala yu'minu billahi wal akhir. Allah ya ce ka san misalin wanda ya ce da dukiyar shi dan riya, yanda misalin yake, dan masu imani ku ji, ku guji bata sadaka ku da gori da cutarwa, kakku kama da wanda ya ce da ita dan riya, munafiki kenan. Allah ya ce fa masaluhu, misalin wanda ya ce da dukiyar shi saboda riya, kamasali safwanin alaihi turabun, kamar misalin wani tandarkin dutse ne, wani dutse ne mai santsi, sai ya zama ƙasa ta zo ta lulluɓe wannan dutsen, ƙasa turbaya ta hau saman wannan dutsen. Fa asabahu wabilun, ko da ƙasa ta zo ta lulluɓe wannan dutse, Har masu shuka suna tsammanin yauwa ga wani guri can za su je su shuka, sun ga ƙasa ta samu wajen, ca suke tarin Jigawa ne. Fa asabahu wabilun, kawai sai mamakon ruwa ya zo kawai sai ya sauka akan wannan dutse. Da Allah me zai faru? Zai wanke kawai, me zai fito? Sai tandarkin dutsen ko? Allah ya ce to fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwa ya sauka kan wannan dutse, fatarakahu salda, sai ya zama ya wanke wannan ƙasar gaba ɗaya, ya bar wannan dutsen saldan kawai, ya bar shi tandarkin shi kawai, sai sandarin dutsen kawai. Ina wannan ƙasar? Babu ita. Allah ya ce to misalin wanda suke ciyar da dukiyarsu dan riya kenan. Shi mai shuka yana tsammanin ga ƙasa can ya samu zai je ya shuka, sai ya nufo wajen da aka yi ruwa ɗin nan kawai sai ya ga ba komai, ashe wajen dutse ne kawai, fallin dutse ne kawai, ba komai. To haka munafukai su gashi sun yi ciyarwar da abubuwa, amma da riya ba dan Allah ba. Sun taho lahira suna tsammanin za su samu sakamako, sai ga ashe tandarkin dutsen ne wannan sakamakon da suke tsammanin samu, ashe duk ya wanke kamar yadda turbayan can ta wanke, sai dutsen kawai, ashe ba komai, ba za su samu komai ba. Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su samu sakamakon komai daga abin da suka aikata ba. Duk wannan aikin da suka yi na sun ciyar, sun gina makaranta, sun yi waye, sun yi waye, tunda dai dan riya suka yi ba dan Allah suka yi ba, to la yaqdiruna ala shay'in, ai la yajiduna sawaban, ba za su samu sakamakon komai ba daga wannan aikin da suka yi, saboda me? Ba dan Allah aka yi ba. To haka misalin yake, kamar an tara ƙasa ta hau saman wani dutse, kana ganin bari mu je mu shuka, ga wata ƙasa can, ana yin ruwa sai kaga guri ya wanke tas, ba komai. Haka munafikai za su je lahira ba su da komai. Har ma Allah zai ce musu izhabu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza. Ku je wajen wanda kuke nuna ma ayyukan naku a duniya, ku diba ku ga za ku samu sakamako. To ma'ana ba za su samu ba kenan. To rashin samun sakamakon shine Allah ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su samu sakamakon wani abu da suka aikata a duniya ba, saboda me? Ba dan Allah suka yi ba, ya wanke ba komai. Wallahu la yahdi al kafirin, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai zuwa ga yin abu dan Allah, sai dai abin ya zama ba dan Allah suke yi ba, dan riya. Ita kuma riya shirka ce karama, wanda duk yayi ta ko mai imani ne zai je lahira ya tadda ba shi da komai, ya ɓata aikinsa, ya yi hasara aikinsa kenan. Gashi yayi amma kuma ba shi da komai cikin aikin nashi. To saura minti 5 mu karasa wannan aya sai mu haƙura da tambayoyi. Na'am.
A ƙara.
Eh, mu ƙara aya.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wataala ya ce to wancan misalin waɗanda suka ciyar kenan ba dan Allah ba, munafukai da wanda suka yi irin aikin su aka ciyar dan riya. Allah ya ce ku masu imani kar ku ɓata sadaka ku da gori da cutarwa dan kar ku zama kamar irin masu yin riya ɗin nan, sun ciyar kuma sun je lahira ba su samu komai ba. Allah ya ce to amma wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi, misalin waɗanda su kuma muminai ne suna ciyar da dukiyarsu ne dan neman yardar Allah. Kaga da ikhlasi kenan a zuciya, sun yi ne dan Allah. Wancan sun yi ne saboda riya ta shigo ya zama ba dan Allah ba. Su kuma wannan sun ciyar ibtiga a mardatillahi dan neman yardar Allah. Allah ya ce a to su ba kamar wancan dutsen ba ne mai turbaya a sama wanda ruwa ya zo ya wanke shi ya bar tandarkin dutsen kawai. Allah ya ce su misalin su kamar misali jannatin, kamar misalin wata gona ne bi rabwatin saman wani tsauni, wata Jigawa. An san Jigawa ko? Wani tarin ƙasa mai ni'ima mai yabanya. Kamar misali jannatin bi rabwatin, kamar wata gona ne da take a wata Jigawa, wata ƙasa mai danshi mai kyau, tarin ƙasa. Asaba hawa bilun ko? Sai ya zama wani mamakon ruwa ya same ta. Dama gona ce a wajen ƙasa mai tudu mai kyau, kuma sai aka yi mamakon ruwa ya same ta. Da Allah me zai biyo baya? Fitowar yabanya da tsiro masu kyau a wajen. Allah ya ce to dalilin wannan ruwa ya same ta, fa'atat ukulaha dhifaini, sai ya zama ta bayar da abincinta na itace da 'ya'yan itace iri-iri da duk abin da aka shuka ta ba da shi dhifaini, ninki biyu. Ma'ana ninkin abin da idan ba a wannan wajen ba ne sai an bai wuce a samu ninki ɗaya ba. To ita wannan gona mai jiga da take a wajen Jigawa, tarin ƙasa, To za ta ba da abincinta ninki biyu ne. In a wani guri ne in an samu buhu 10 misali, to a nan wajen da take da kyau ɗin nan aka yi mamakon ruwa, sai an samu buhu 20. Shine atat ukulaha dhi'fain. Allah ya ce saboda kyan gurin da ita wannan gona take, fa in lam yusibha wabilun, ko da idan ma ruwa mamakon ruwa bai same ta ba, faɓal, yayyafi ma ya ishe ta, yakfiha ballu kenan, yayyafi ma ko yayyafi yaf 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 ake wajen, in ka je zaka ga yabanya da za ta fito a wajen. Kai ba ma yafi ko raba ma, irin ruwan raba ɗin nan yana sauka wajen, za ga amfani yayi kyau a gurin, saboda dama guri ne mai kyau. Fa illam yusibha wabilun fabal, idan ma mamakon ruwa bai same ta ba, to yayyafi ma ya ishe ta. To wannan shine misalin ciyarwa irin ta masu neman yarda Allah. Kaga ashe wancan ya ciyar amma bai samu komai ba, ruwa ya wanke shi. Kuma wannan ya ciyar, shine kamar yin shuka ɗin nan akan Jigawa ɗin nan da ruwa ya same ta, kaga abun ma da ta kawo sai da ta kawo shi ninki. Ga iya abin da ka shuka, ga abin da ake samu, amma saboda albarka sai da ya ninka. To haka mai imani in ya ciyar dan neman yarda Allah, ga abin da ya ciyar zai ga yayi kyau wannan din, kuma zai samu ninkin shi a wajen Allah. Kai ba ma zai faina ba, abu ma zai samu a wajen Allah. Kamar yadda mutum ya zo ya shuka a gurin nan mai kyau, ya ɗebi buhuna da yawa, ya shuka kaɗan amma ya ɗebi buhuna da yawa. To haka in kai shuka ta alkhairi, kai infaki saboda Allah, to za ka samu ninke-ninke a wajen Allah subhanahu wataala. Wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Ma'ana, wanda da ya ba da infakin ya ba da ne dan Allah, Allah ya gani. Haka zai je lahira kenan ya samu sakamako kamar wannan. Wallahu bima ta'maluna basir. Wanda ya ba da infakin dan riya, Allah ya gani, kuma zai je lahira sakamakon shi sai dai ga bai samu komai ba, bai samu sakamakon komai ba. Ashe yi dan Allah shine dan Allah yana ji kuma yana gani, kuma ya san wanda ya dan Allah, ya san wanda ba dan Allah ya ba. Allah ya ba mu ikon ciyarwa saboda Allah. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Wanda yake kuskure, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, albarkacin manzon Allah. Sai gobe mun tashi ma dai magana ciyarwan ne, dan an dinga magana kenan har akai wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu. Za a tsawaita maganan ciyarwa a nan wajen da nuna ayi ciyarwa dan Allah. Allah ya kwadaita, ya kwadaita kan infaki. Dan mu ne fa al'ummar da rashin ciyarwa ya sa mace mai imani ta tafi wuta. Kowa na da kisan nan ko a hadisi ta zo, mace mage ta ɗan yi mata ɓanna haka, sai ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, ta ƙin infaki kan wannan magen. Bata ba ta abinci ba, ba kuma ta bata ta je ta ci ƙwarin ƙasa ba. Me ya faru? Sai Allah ya jefa ta wuta. Mu ne al'ummar da saboda infaki ta hanyar shayar da hantar kare ruwa, karuwa wadda ta ƙare rayuwarta a karuwanci, Allah ya ce ya yafe mata da karuwancin, aljanna za ta. Saboda me? Saboda ta jika hantar kare, ba wa mutum ba. Ita waccan ba mutum wai ta yunwatar ba, mage ta yunwatar ta tafi wuta. Ita kuma wannan ba mutum ta shayar da ruwa ba, kare ba, kare fa wannan kare ta shayar da shi ruwa kwankwal kwankwal. Ta tadda ya kare, ta ga wani kare gindin rijiya, kishi kada ya tulhul adash, kishi ya kusa ya kashe shi, yana ta lallagi haka, yana lasa ƙasa mai danshi. Fa naza'at muqaha, ta cire huffinta kamar wani takalmi irin mai sauci kiɗan nan, ta ɗaure da khimar ɗinta, mayafinta, ta sa a cikin rijiya, ta ciko da ruwa, karen ya sha, ya sha, ya jika makoshinsa. Allah ya ce to tun da kare ya ji daɗi, aljanna zaki, duk karuwancin naki. Shi yasa Allah ana samun rahama shi ta hanyar kaga ciyarwa, kaga ciyarwa. Shi yasa wallahi duk shugaban da ya zo, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko ɗan majalisa, ko waye, ya yunwatar da al'umma, wallahi duk aikin kirkin shi ka ji tsoron shi. Abin da zai haɗa shi wajen Allah ba kyau, saboda wannan yunwatar da mutanen da ya yi. Ko Allah da zai yi kirarin a bauta mai, ya kamata ba a diba a ga ya cancanta a bauta mai. Da Allah da me Allah ya kamfe? Fal ya'budu rabb hazal bayt. Ya kamata waɗannan kafirai su tuna ni'imar da Allah ya musu, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Me ya musu za su bauta mai? Sai Allah ya ce allazi at'amahum, shine ubangijin da ya ciyar da su abinci, suna jin yunwa ya ba su suka ci suka koshi, shike ba su su ci. Wa amanahum, kuma ya amintar da su daga jin tsoro. Ashe malamai suka ce in ka lura da wannan aya, duk gwamnatin da ba za ta yi abu biyu ba, to bata cancanta ta zama shugaba ba. Duk shugaban da ba zai wannan abu biyun ba, bai cancanta ya zama shugaba ba. Ma'ana allazi at'amahum min ju'in, ciyarwa daga abinci, a kawo abinci ya yalwaci 'yan ƙasa, hatsi ya sauƙi. Wa amanahum min khawf, kuma security kenan, ya kawo ya amintar da su daga tsoro.
Ya kawo security, a zauna lafiya, a ci abinci. Kamar yanzu da talakan Najeriya, in ya samu zaman lafiya zai shiga ko ina dare da rana, baya tunanin komai. Zai je daji ya noman shi, ya fita da kiwon shi, ya yi, ya samu abinci. Da Allah, wannan barayin gwamnatin ma ina ruwan shi da su? Ko ba ruwan shi da wani gwamnati ta ba shi wani aiki ko wani abin nan. Zai je ya sare ƙasa, ya noma, ya yi kiwo, ya biyo hanya ya iso gidan shi lafiya. To wannan in gwamnati ta yi wannan, to ta cika gwamnati. Har gwamnatin Allah ma kaji, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To duk gwamnatin da bata yalwata abinci ba, kuma kullum duk inda za a je ana cikin fargaba, yau an kama wannan, gobe an kama wannan, to tana da matsala wallahi. Kaji gwamnatin Allah ma tana kamfe da cewa ta ba da abinci, ta ba da security. To duk gwamnatin da bata ba da abinci ba, bata ba da tsaro ba, to akwai sauranta. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yawaita maganar ciyarwa a nan, a ciyar, a ciyar, a ciyar, a ciyar. Wani gurin ma kaji Allah cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min. Ku ciyar, ku ciyar tun kafin ranar mutuwa. Ladan ciyarwa yana da matuƙar yawa. Saboda muhimmancin ciyarwa fa, iyalinka da kake ba abinci ba kaka ga kana ta wahala, ƴaƴa sun mun yawa, kullun ne in fada in tashi nan, damuwa ce mun yawa. To Annabi ya ce nafaqatur rajuli ala ahlihi sadaqa. Abincin da kake sawa, Annabi ya ce wa hatta ma taj'alu fi fimra'atika, lomar da kake sawa bakin matarka, Allah na rubuta ma ladan sadaka ne. Saboda haka kai ta ba iyalinka abinci, kar ka damu, a yalwata, a ci da yawa, sadaka kake yi, ba wai kawai an ci ya wuce ba ne. Allah na rubuta ma ladan sadaka. Infaki yana da matuƙar muhimmanci a wajen Allah. Allah ya mana muwafaka. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba insha Allah, ko ya zama ana gobe sallah ko jibi sallah kenan, za mu rufe wannan karatu da izinin Allah. Sai kuma Allah ya kai mu baɗi da siga dai ta irin wannan tafsiri haka insha Allah ta'ala. Muna gayyata kowa da kowa domin halartan samun addu'a a wannan rana ta malamai da za su yi. Idan Allah ya kai mu gobe Litinin da daddare, to muna gayyata kowa da kowa in Allah ya kai mu daga ƙarfe 9:30 zuwa abin da ya gaba, za mu rufe tafsiri da muke na dare a nan junction ɗin Tudun Wada, daidai wajen Bakon Road, junction ɗin Bakon Road ɗin nan, wannan masallacin. To in Allah ya kai mu 9:30 gobe insha Allah za mu rufe. Za mu rufe na matan aure ma da safe da muke yi, amma shi muna neman addu'a ku daga nesa insha Allah ta'ala. To Allah ya sa mana albarka duka a ciki. Allah ya sa mun shiga cikin bayansa da yake yantawa a cikin wannan watan. Sannan abu na ƙarshe ‘yan uwa, yau ɗin nan 26 kenan, daren 27 da daddare, tana daga cikin ranar da malamai ake sa rai matuƙa akan cewa ita ce Lailatul Qadr, ita ce daren Lailatul Qadri. Saboda haka akalla mutum duk inda yake ai sallar isha'i da shi cikin jama'a, ko iya isha'i aka yi da kai cikin jama'a, sai an rubuta ma kaman ka shekara 83 kana yin isha'i. Ai ashan da kai raka'a 13 nan, sai an rubuta ma kaman ka shekara 83 kana yi. Ka samu wasu abubuwa ka karanta, ka samu wasu addu'o'i ka yi. Wannan daren ana kyautata zato, Maulana Shehu Ibrahim ya ce ana kyautata zaton wannan daren ya zama shine daren Lailatul Qadr. Kuma ka san malamai dama, kamar da na faɗa jiya, ilimi shi haske ne a ƙirjin mazaje yake. Shehu radiyallahu anhu ce in ka lura da kyau, ka ɗauko inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shi Lailatul Qadrin a cikin inna anzalnahu, in ka lura Allah ya maimaita shi sau nawa? So uku ko? Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, da an faɗe shi sau uku ne. To in ka ce Lailatul Qadri, lamun ne da ya'un da lamun da takuri, ba huɗu ba kenan? Sai alifin da lamun, ba shida ba kenan ko? Sai kafin, ba bakwai ba kenan? Sai dalun, ba takwas ba kenan? Sai ra'un, ba tara ba kenan? Lailatul Qadr so uku aka faɗi kenan, ya zama me kenan? Ya zama tara so nawa? Tara so uku. Idan ka buga tara so uku, nawa zai baka? 27. Shi yasa malamai suka ce kai daren 27 shine dai daren Lailatul Qadr nan. Saboda haka ko Saudiya ka je yanzu, in kana umra kana Saudiya, zaka ga kai tsaye ma suka rubuta yau ne Lailatul Qadr. Duk addu'o'i da abubuwa da ake a daren Lailatul Qadr zaka samu yau ne suke yi. Saboda haka akwai kyakkyawan zaton cewa yau 27 ɗin nan, da yawa sahabbai sun leƙa, sun leƙa, suka ce kai yau ne dai. Sun ga akwai alamomi da suka gani da manzo Allah ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, sun ga alamar cewa dai 27 ne. Saboda haka to ko kayi sakaci a wasu kwanaki, to yau dai kam mutum ya tsaya ya yi ibada sosai, ya yi addu'a, ya gaya ma Allah duk abin da ya dame shi, musamman abin da ya damu al'umma baki ɗaya.
Na rashin tsaro ɗin nan, da yanayin yadda shugabanninmu suka zama, da yanayin yadda ƙasa ta koma, musamman arewacin Najeriya nan, musamman Hausawa, muna cikin tashin hankali, abubuwa iri-iri. To a gaya ma Allah, a yi ma Allah magiya, musamman daga sulusin dare na ƙarshe ɗin nan, sanda hadisi ya ce yanzilu rabbuna ila sama'id duniya ɗin nan. To wannan daidai wannan lokacin, kamar yanzu daga akalla daga ƙarfe 2 da minti 40, to sulusin dare na ƙarshe kenan ya fara daga nan har alfijir ya huɗu. To mutum ko da ya ɗan yi abubuwa kaɗan kaɗan daidai wannan lokaci daga 2:40 akalla daga nan, to ka zauna har alfijir ya huɗu kana addu'a, kana gaya ma Allah buƙatarka. In Allah da ta riga ta wuce kenan. Saboda haka a gaya ma Allah buƙatu, Allah ya biya buƙatunmu, Allah ya yaye damuwoyinmu. Kafin azumi ya zo kila ko kuma da kaɗan, ko kafin azumi ko kafin nan, za a yi canjin shugabanni a Najeriya. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da mutanen kirki. Duk wanda yake azalimi ne, kanshi kawai ya sani da iyalin shi, ba al'umma ya sani ba, Allah ya dankofan mana da shi. Duk wanda yake ya san ciwon al'umma, yana yi ne dan al'umma, dan taimakon al'umma, ko da ƙasa yake, Allah ya ɗora mana shi. Allah ya dai mu ya ba mu zaman lafiya, ya ƙaro mana arziki a Najeriya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati ga annabi.
Karamakallahu.
Maka na'am.
Maganar riya.
Maganar riya.
Mutum ne aka wakilto shi daga wata ƙasa ko daga wani guri.
Mutum ne aka wakilto shi daga wata ƙasa ko daga wani wuri.
Ya zo ya raba ma al'umma wani abu.
Ya raba ma al'umma wani abu.
Shi ne sai ya yi hoto ko bidiyo makamancin haka.
Sai ya hoto ko bidiyo ko wani abu.
Don ya nuna musu ya isar da saƙo.
Don ya nuna ma wa'incan cewa ya isar da saƙo.
Eh, to yin hakan riya ne ko shi?
To yin haka zai zama riya ne ko kuwa? Shi riya, kamar yadda na faɗa, wani abu ne wanda yake da alaƙa da zuciya. Za ka ga mutum ya yi wani abu a fili, kai ka ɗauka kamar ko riya ya yi, amma shi yasa ɗan adam bai iya ma ɗan adam ɗan uwan shi hukunci da cewa kaza da ya riya ba dan Allah ya ba. Ta ina an tambayi manzon Allah waye ke yaƙi saboda Allah? Kaga ai annabi sai ce man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Amma a cikin da annabi ya ce wallahu a'lamu biman yujahidu fi sabilihi. Allah shine yafi sanin wanda ke jihadi saboda shi. Ba an je yaƙi, manzo Allah ya ga wani mutum yana ta kashe kafirai ba, annabi ya ce wannan wuta zai tahi, ƙarshe kuma ya tahi wuta. To da yawa za ga wani da yawa aiki kan min amalin ko yutasawwaru bi surati a'malid dunya summa yasir min amal akhirati menene bi husnin niyyati, wa kan min amalin yutasawwaru bi surati a'mal akhirati summa yasir min amalid dunya bi su'in niyyati. To ita ko niyya mahalluha alqalb. Yanzu shi wannan wanda ya ɗauke dauken ya tura mu incan, ana ganin sai da ya tara mutane, sai da aka ɗauka, sai da aka abin nan. To duk ba iya mai hukuncin cewa wai da riya yayi, a Allah ne, domin ita riya wani abu ne wanda yake da alaka da zuciya. Shi yasa sufaye suka ɗauki a yi abin a wanke zuciya. In an wanke zuciya to zai zama sanda za ka yi mutane na ganin kamar riya kai, Allah zai baka sakamako, ya san dan Allah kai. Saboda haka ita riya da jiji da kai da girman kai duk wasu abubuwa ne wanda suke da alaka da zuciya. Shedan ne zai zo ya ma famfo ya canza ka riƙa ji a zuciyarka, to Allah na gani kuma sai ya zama aikin ya ɓaci. Saboda haka zai iya yiwa dan Allah yayi, zai iya yiwa ba dan Allah yayi ba, to kuma hukunta wannan sai Allah subhanahu wataala. Mu dai abin da muka gani a zahiri shi za mu yi amfani da shi. Na'am, saboda haka ayi ƙoƙari da abin da za a yi dai ayi dan Allah subhanahu wataala. Allah ya mana muwafaka. Kama kallah.
اللهم انا نسألك من الخير كله.
آمين.
عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين.
ونعوذ بك من الشر كله.
آمين.
عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين.
آمين.
وعلى سيدنا محمد في الآخرين.
آمين.
وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.